Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bata aminan bisirbihi, duk wanda ya kwana yana lafiya lawa inda yake, babu tashin hankali, babu rigima, ba a tadda bom makwabtanka, ba a kashe, ba zo aka kashe yan uwanku ba, kuna cikin kwanciyar hankali. A wasu wajaje zaka ga wani mutum ma zai iya tuwa bakin gida ya kwanta lokacin zafi, mutane su fito a cikin layi a bakin gidajen su, kowa yana baccin shi. To Annabi ya ce duk wanda ya samu haka lafiya lau ya kwanta, baya tsammanin komai na tashin hankali, mu'afan fi badanihi, kuma yana lafiya lau a jikin shi, bayan wasu na can cikin tashin hankali, bayan wasu na can asibiti, wa inda hukutu yaumi, kuma yana da abin da ya cira nan, ba da yunwa zai kwana ba, ya ga ya ci abinci wannan yinin nashi. To matsayi ne faka annama hizat lahu dunya bi hadafiriha, kamar an kawo mai duniya ne da duk abin da a cikin ta, kamar ya samu duk abin da a cikin duniya ne. Ya kamata ya ji ya samu kai ne cikin kamar ya samu duniya da duk abin da take ciki. Abubuwa na amina misal sai faɗi uku. Na farko, wanda ya waye gari cikin aminci inda yake, babu rigima, babu tashin hankali, babu tada bom, babu gudu a zo a kashe shi, baya tsoron kowa, baya, yana lafiya lau cikin kwanciyar hankali. Wani can cikin Afghanistan ana tadda bom, wani can cikin Iraki ana tadda bom mai, wani can Syria cikin camp ɗin yan gudun hijira. Kai duk ba haka ba, a unguwar ku kana kwance a gidanku ko na mene, lafiya lau. Na biyu kuma mu'afan fi badanihi, lafiya kalau a jikinka. Wasu na can asibiti an ba su gado, wasu na can asibiti ba su samu gado ba ma, a wasu asibiti a floor ma ake aje mutane. Wasu suna can da rashin lafiya suna bara, suna neman ma kuɗi a kai su magani. Kai duk baka samu haka ba, lafiya lau a jikinka. Wa inda hukutu yaumi, na uku kenan ko, sai da abincin da ya ci nan, to ya ji kamar an bashi duniya gaba ɗaya da abin da a cikin ta, ba abin da yake buƙata. Kowa abin da yake buƙata kenan. Manyan manyan shugabannin ƙasa da gwamnoni da waɗanda waye duk suna a tahi da bindigogi ana kare su, duk abin da suke buƙata aminan fi sirbi, tsaro suke buƙata, aminci. Kai ga da shi ga kwanci ka lahiya lau, mai zuwa ya same ka. Abin da sai an biya kuɗin gwamna na security, an samu motar moba gaba, motar yan sanda gaba, kamar za ana yaƙin Uhud ko yaƙin Badar, in aka taho wani shugaban ƙasa kai ga ka same shi kyauta fi sabilillahi, babu komai. Mu'afan fi badani, kana lafiyar kalau, baka da alaka da likita, ya ka akwai likitan gwamnati, salamu alaikum, an tashi lafiya, ana kwana, ya ka kawai baka da wani abu. Sannan kana da abin da ka cire nan, duk abin daga wancan ran da ya cire nan ne kawai an nashi. Ya tara dukiyoyi, yana da account kaza, yana da account kaza, yana da account kaza. Ya cire nan, ka cire nan, sai me? Da kai da shi ba san wanda zai kai gobe ba. Annabi ya ce ka je kamar ka samu duniya da abin da a ciki. Yace wal ma'ana, abin da Annabi ke nuhi, idza hasala ala gada'in, idan mutum ya samu abin da zai ci, wa ala ma'awan, wa kuma ya samu inda zai kwanta, wa kana aminan, kuma yana amintacce, faqad hasala ala ahsani sa'adat, ya samu mafi kyawun nasara a rayuwa tai, wa afdalul khairat, mafi girma alheri. Wa hadha yahsulu alaihi kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane suna samun wannan. Yana samun aminci inda yake, yana iya kwana ne ya tashi lafiya, baya tsoron kowa, ya fita kasuwa, ya fita shago ne, baya jin tsoron bom zai tashi ko za a kashe shi a hanya. Kuma yana da abincin da zai ci, kuma yana da inda zai kwanta. Mutane da yawa suna kuna da lafiya kuma suna da wannan, lakinnahum la yadhkuruna, sai dai ba su tuna cewa wannan ni'ima ce, wala yanzuruna ilaihi wala yalmisunahu, ba su dibi zuwa ga wannan abin, ba su ji ne, sai dai su dinga tunanin ban samu kaza ba, ban samu kaza ba, ban samu.